Labaran barka da asuba.
To za ji cewar ministan raya yankin Niger Delta Godswill Akpabio da wasu ministoci biyu sun ajiye mukamansu domin yin takara. Jam'iyyar PDP ta yi watsi da yin amfani da tsarin shiya wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, inda halin yanzu gurbin ya zama na mai rabo ka samu. 'Yan majalisar dokokin jihar Kano 13 ne suka koma jam'iyyar NNPP. Da ƙetare, Koriya ta Arewa ta tsaurara dokar kulle bayan ɓarkewar korona karan farko cikin ƙasar. To misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Alhamis 12 ga watan Mayu na shekara 2022 miladiya. Kanin labara aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin su cikakkun su bi da bi tare da ni Abdulmumin Abakar Tsanyawa da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ministan raya yankin Niger Delta Godswill Akpabio, kamar rahotanni suka bayyana, Godswill Akpabio ya miƙa takardar sauka daga kan matsayinsa. Ɗaukar matakin ya biyo bayan umarni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar a ranar Laraba, inda umarci ɗaukacin ministocinsa da sauran masu riƙe da mukamin siyasa da ke cikin majalisar zartarwarsa waɗanda ke da burin yin takara a zaɓe mai zuwa da su sauka daga kan matsayinsu kafin ranar Litinin mai zuwa 16 ga watan da muke ciki. A cikin wata sanarwa da kakakin ministan Jackson Udom ya fitar, ya tabbatar da murabus ɗin da Akpabio ya yi a daren jiya, sannan kuma ya musanta rahotanni da ke cewa mai gidan nasa ya janye aniyar neman tikitin takarar shugaban ƙasa. Kawo yanzu da muke baku wani labarin, sauran ministocin da suka sauka daga kan mukamansu sun haɗar da na kimiyya da fasaha Ogbonnaya Onu, sai kuma ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba.
To nan kuma kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja babban birnin tarayya ta jingine hukuncin da wata babbar kotun tarayya mai zamanta a birnin Umuahia ta zartar, wadda ta soke sashi na 84 12 cikin baka da ke cikin dokar zaɓe ta shekarar 2022. Sashin shine wanda ya haramta masu riƙe da mukaman siyasa zama wakilan jam'iyya da za su yi zaɓe ko kuma a zaɓe su a cikin kowace irin jam'iyya matuƙar ba su sauka daga kan mukamansu ba. A hukuncin da mai shari'a Hamma Barka ya zartar, ya bayyana cewa babbar kotun tarayyar ba ta da hurumin yanke hukuncin, kasancewar mai ƙara Mr. Nduka ya daidai ba shi da gamsasshun hujjoji da zai kai ƙarar. Kazalika mai shari'ar ya kori ƙarar, sai dai kuma ya tura hukuncin zuwa kotun koli domin yi masa tafinta. Yana mai cewar batun abu ne da ya shafi kundin tsarin mulkin Najeriya wanda kotun koli ce kaɗai za ta iya warware shi.
A wani labarin kuma, kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP na ƙasa ya ajiye batun yin amfani da shiya wajen bayar da tikitin takarar shugaban ƙasa, inda a halin yanzu ta ce samun gurbin tikitin takarar shugabancin ƙasar nan na mai rabo ne gabanin zaɓen fidda ɗan takara da za a yi ranar 28 zuwa 29 ga watan da muke ciki. An cimma matsaya ne yayin taron kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa karo na 96 wanda ya gudana a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Wadata Plaza a birnin tarayya Abuja. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Olakunaba shine ya tabbatar da matakin da aka ɗauka ga manema labarai. Kazalika ya ce kwamitin ya naɗa tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark a matsayin wanda zai jagoranci taron kwamitin tsare-tsare na ƙasa. Kazalika ya ce jam'iyyar ta aiki ne da shawarar da kwamitin ta kan yin amfani da tsarin shiya wajen fitar da ɗan takara ya bayar, wanda a halin yanzu gurbin ya zama na mai rabo ka samu, a yayin da a halin yanzu jam'iyyar za ta yi azama ganin an samar da takara ta hanyar maslaha.
To a ɓangaren siyasar Kano kuwa, wasu 'yan majalisar dokokin jihar Kano uku sun fice daga cikin jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar NNPP. 'Yan majalisar su ne Honorable Ilyasu Abdullahi Yaryasa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada, sai Muhammad Bello Butu-Butu mai wakiltar ƙananan hukumin Tofa da Rimin Gado, da kuma Kabiru Yusuf Ismail mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannu daraktan yaɗa labarai na majalisar dokokin jihar Kano Uba Abdullahi ta ce tuni 'yan majalisar dokokin suka miƙa takardar sauyin shekar da suka yi ga kakakin majalisar dokokin jihar akan wasu dalilai da ba su bayyana ba. Zuwa yanzu dai 'yan majalisar dokokin Kano 13 ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP.
A nan kuma, ma'aikatan sufurin jiragen sama da ke filin jirgin saman Malam Aminu Kano sun janye yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 da suka yi.
A shekaran jiya ne ƙungiyar, wadda ke ƙarƙashin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen sama ta ƙasa, ta gudanar da wata zanga-zanga bisa zargin gwamnatin tarayya wajen gaza aiwatar da yarjejeniyar da suka ƙulla da kuma rashin aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi kafin su fara yajin aikin gargaɗin. Matakin da suka ɗauka ya gurgunta yanayin gudanar da ayyukan a hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasa NAMA da kuma hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET, sai da kuma hukumar kula da sufurin jiragen sama NCAA. A zantawarsa da wakilin mu Victor Christopher, wakilin ƙungiyar ta ƙasa da ke nan Kano a ƙarƙashin Comrade Akubo Benjamin, wanda Abdullahi Ibrahim ya yi magana a madadinsa, ya ce sun janye yajin aikin ne biyo bayan roƙon da wasu 'yan Najeriya masu kishin ƙasa suka yi musu sakamakon rashin jin daɗin abubuwan da yajin aikin ya haifar.
Mun yi shi cikin ɓacin rai wanda ya nuna mana cewa gwamnati bata damu da mu ba, amma da muka yi muka ga abin gaskiya muna da tausayin al'umma, muka gano akwai marasu lafiya wanda suke buƙatan kula a asibiti, sai muka ce to tun da haka ne bari mu janye mu ba su sati 3. Idan ba mu ji wani bayani gamsasshe ba, to ina gama fasinjojin sai dai su nemi asibiti kusa da gidansu su zauna su maganinsu a nan, ba wani abu da za mu ɗaga wa kowa ƙafa.
Kazalika shi ma shugaban ƙungiyar ƙwararrun ma'aikatan sufurin jiragen sama da ƙasa a reshen jihar Kano, Comrade Isa Ali, ya yi barazanar cewa ƙungiyar za ta ɗauki matakin tafiya yajin aikin sai baba ta gani muddin gwamnatin tarayya ta gaza biya musu bukatunsu.
Wannan yajin aiki dai abu ne wanda ya kamata a ce an yi samatun ba yau ba, sabida muna da matsaloli na ƙarancin albashi wanda an baiwa kowa tun 2019. Mun jira, mun saurara, mun yi haƙuri a matsayinmu na masu biyayya, to amma babu wani abin da gwamnati ta yi a kai. Mun ba su lokaci daga nan zuwa ƙarshen watan nan, in ba su yi wani abin da ya dace ba, to Afirka ta Yamma gaba ɗaya za mu kulle ta, ba wanda zai tashi, ba wanda zai soka, ba wanda zai kifta. In ka tashi, in ka soka, at your own risk ne.
To Allah ya kyauta. Bayan fara samun doga layukan ababen hawa a gidajen mai da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, da kuma nan Kanon Dabo, a yanzu haka ita ma jihar Kaduna ta bi sahu. Rahotanni sun bayyana cewa ana samun doga layukan ababen hawa a gidajen mai na mallakin manya da kuma dillalan mai masu zaman kansu, yayin da kuma su gidajen man aka killace, aka kulle su kenan sakamakon rashin man. Yan tsirarin gidajen man da suke bayar da man suna sayar da shi litar sa kan naira 180 zuwa 195, wanda ya zarta adadin farashin da gwamnati ta sahale na naira 165 kan kowace lita. Matsalar ƙarancin man da ta kunno kai a yanzu ba ta rasa nasaba da shirye-shiryen tafiya yajin aiki da ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu IPMAN ke yi. Idan ba manta ba, a ranar Litinin ne ƙungiyar ta yi gargaɗin samun matsalar ƙarancin mai mafi muni a Najeriya sakamakon bashin naira biliyan 500 da 'ya'yanta ke bin gwamnati.
A ɓangaren tsaro kuwa, Reverend Fada Joseph na majami'ar St. John ta mabiya ɗarikar Katolika da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, wanda aka sace makonni 8 da suka gabata, ya mutu a wurin da masu garkuwar suke tsare da shi. Shugaban majami'ar, Reverend Christian Okewu Emmanuel, shine ya tabbatar da mutuwar tasa a ranar Laraba. Ya ce marigayin ya mutu ne tsakanin 18 zuwa 20 ga watan Afrilu, inda ya ƙara da cewa dama tun da farko yana fama da rashin lafiya kafin a sace shi, sannan kuma haram ba su ƙyale shi ya tafi da magungunan da yake amfani da su ba. Wanda ba a manta ba, ranar 8 ga watan Maris ɗin bana ne mahara suka yi wa majami'ar ƙawanya, sannan suka tafi da Reverend Akete bayan da suka harbe wani mai gadi ɗaya a wajen.
To wani labari da ka iya daɗaɗawa waɗanda suke mararin sanin halin da ake ciki game da yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU shine yadda gwamnatin tarayya za ta gana da shugabannin ƙungiyar a yau. Wata wasiƙa ta fito daga ma'aikatar ƙwadago ta ƙasa ce tabbatar da zaman da za a yi a wannan rana. Wasiƙar ta bayyana cewa za a yi ganawar ne a ɗakin taro na Vankot da ke fadar shugaban ƙasa da ƙarfe 4 na yammacin yau. Kamar yadda shi ma shugaban ƙungiyar ta ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke, tabbatar da haka ga manema labarai. A ranar 14 ga watan Fabrairun bana ne ƙungiyar ta ASUU ta fara yajin aikin gargaɗi kafin daga bisani ya rikide zuwa na sai baba ta gani, kuma yanzu haka ta tsawaita wa'adin yajin aikin har sau biyu, wanda na farko ta tsawaita shi daga wa'adin mako 4 zuwa watanni 3, sannan kuma ta ƙara tsawaita shi zuwa wasu ƙarin watanni 3 a ranar Litinin ɗin da ta gabata.
Gwamnatin jihar Legas ta ba da umarnin gaggauta dakatar da aikin ginin rukunin wasu gine-gine masu hawa uku da ke yankin Ebute Metta a wani mataki na daƙile ruftawar gine-gine da ake samu. Kwamishinan ƙasa da raya birane na jihar, Dr. Idris Salako, shine ya bayyana hakan.
Ya ce an ɗauki matakin ne bayan aikin tantance gine-ginen da suke wajen da aka yi. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar ta ɗauki matakin ne domin kare rayuka da kuma dukiyar al'umma.
To a shiyar kudu maso gabashin Najeriya dai kuwa, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta na ci gaba da roƙon jama'ar jihar Delta da su taimaka su mai da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a da aka sace ga reshen ofishinta da ke jihar. Kwamishinan zaɓe na jihar Mr. Monday Tom shine wannan roƙo yayin wani zaman tattaunawa da ƙungiyar farar hula tare da manema labarai na yini ɗaya da aka shirya kan dokar zaɓe ta ƙasa gabanin babban zaɓen da ke tafe. Mr. Tom ya ce an sace na'urar ne yayin cike zaɓen cike gurbi na mazaɓar Ishoko da aka yi, sannan ya ce na'urar suna da matuƙar tsada kuma ba su da wani amfani ga duk wanda ya sace su.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kuma mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar sauke manhajar Arewa Rediyo daga shafin Play Store da kewayen hannu domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Koriya ta Arewa ta ba da umarnin tsaurara dokar kulle a ƙasar bayan tabbatar da samun annobar sarƙewar numfashi ta corona a karon farko a cikin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran gwamnati sun bayar da rahoton ɓullar cutar corona samfurin Omicron a Pyongyang, babban birnin ƙasar, amma ba a bayyana adadin waɗanda suka kama da cutar ba. Kamfanin dillancin labaran Koriya ta Tsakiya ya ce shugaba Kim Jong-un na kayan wata tattaunawa ta gaggawa domin ganin an ɗauki matakan da za su tseratar da ƙasar. To sai dai masu lura da al'amura na ganin an daɗe ana kamuwa da cutar a ƙasar. Wani rahoto ya ce mutane miliyan 25 na ƙasar marasa gata ne kuma suna cikin haɗarin kamuwa da cutar. Idan za a iya tunawa dai, ƙasar ta yi watsi da tayin da ƙasashen duniya suka yi na samar da miliyon rigakafin corona samfurin AstraZeneca da Sinovac da ƙasar ta bayar.
To gwamnatin tarayya ta kira ga masu zuba jari da su yi hoɓɓasar farfaɗo tashoshin sauke kaya na kan tudu da ke Kalaba da kuma nan Kano domin shiga cikin tashoshin sauke kaya na tsandaure da ake ji da su a faɗin duniya. Ministan kasuwanci, masana'antu da kuma zuba jari Adeniyi Adebayo shi ne wannan kirayen zagayen nuna tashoshin domin cefanar da su ga masu sha'awar zuba jari. Ministan ya koka kan yadda aka gaza samun nasarar yi amfani tashoshin sauke kaya na kan tudu a Najeriya, kamar yadda wasu ƙasashen Afirka irin su Habasha da Ghana ke ribatar ɓangaren.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta nan gida Najeriya ta samu tikitin zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 'yan ƙasa da shekara 20 WAFU na shekarar 2022 bayan ta tashi 2-2 da Burkina Faso a wasansa na biyu na rukunin ba a ranar Laraba. Sakamakon ya nuna cewa Flying Eagles na da maki 4, yayin da Ghana da Burkina Faso za su fafata domin neman tikitin shiga gasar karo na biyu a ranar Asabar. A wani ɓangaren kuma, Inter Milan ta lashe kofin Italiya karo na takwas a ranar Laraba bayan da ta doke Juventus da ci 4-2 a ƙarin lokaci da aka yi. A ɓangaren gasar Premier Ingila kuwa, Manchester City ta lallasa Wolves da ci 5-1, yayin da Chelsea ta doke Leeds United da ci 3-0, sai kuma Leicester City wadda ta lallasa Norwich City da ci 3-0, yayin da Everton da Watford suka tashi babu ci. Yanzu kuwa sai ci gaban labaran wasanni.
Tawagar 'yan wasan ƙwallon kurket ta ƙasar Ingila ke neman sabon mai horaswa. Rahotanni sun bayyana cewa Brendon McCullum, mai shekaru 40 kuma tsohon jagoran 'yan wasan ƙwallon kurket na ƙasar New Zealand, shine wanda ya fi cancanta ya zama jagoran gwaji na tawagar 'yan wasan ƙwallon kurket ɗin ta ƙasar Ingila. Inda fagen damben ajin karti kuwa, bayan da Ben Whittaker ya rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniyar ci gaba da kwafsawa, ya bayyana burinsa na zama mashahurin ɗan wasan dambe ɗaya tilo a ƙasar Birtaniya da za a dinga tunawa da shi a tarihi, inda ya bayyana cewa kamar yadda ake misali da Nigel Benn da kuma Chris Evans da sauran wane da wane, babban burinsa shine a nan gaba a ƙasar Birtaniya a fagen tarihin damben ajin karti a dinga cewa a tuna da Ben Whittaker. Inda a fagen wasan zakarin linkaya ta duniya kuma aka bayyana ɗan wasa Adam Peaty ya fita daga gasar sakamakon raunin da ya samu. Bayan raunin ya bayyana cewa tun da yake gudanar da wasan linkaya a duniya bai taba samun rauni wanda ya hana shi wasa ba. Sai dai a wannan karin, duk da cewa ya samu kulawar lafiya yadda ya kamata kuma yana farfadowa a kan lokaci, ya bayyana matuƙar rashin jin daɗinsa bisa damar da ya rasa wajen yin abin a zo a gani a gasar. A fagen Ƙwallon ƙafa ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ci gaba da jan ragamar gasar Premier ƙasar Ingila bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves da ci 5-1. Yanzu dai haka bambancin maki 3 kenan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, sannan kuma da bambancin ƙwallaye 7. Dan wasa Kevin De Bruyne ne ya samu nasarar jefa ƙwallaye ɗai-ɗai har guda huɗu a wasan kafin ɗan wasa Raheem Sterling ya ƙara ƙwallo ta biyar, inda wani ɓangaren ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ce ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Ƙungiyar ta Chelsea ta samu nasara ne da ci 3-0 bayan da aka sallami ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leeds. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddar Allah tsakar ranar yau karamar hukumar Ajin nan Kano da kuma Dutse Jigawa za su kasance ne cikin hasken rana a bisa ma'aunin sashen na 41, yayin da yau Adamawa zai kasance cikin takewar rana akan ma'aunin sashen na 39. Sokoto birnin Shehu zai kasance ne cikin zafin rana kan ma'aunin sashen na 41. A kudancin Najeriya, Asaba da ke Delta zai kasance cikin takewar rana akan ma'aunin sashen na 33. Sai birnin Auka can a nan bara zai kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 30, yayin da yake can Lagos za a samu hadari akan ma'aunin Celsius na 32. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Asmara a can Eritrea da Bamako a Mali za su kasance ne cikin matsakaicin hasken rana a bisa ma'aunin Celsius na 27. To mu saro ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ministan raya yankin Neja Delta Godswill Akpabio da wasu ministoci biyu sun ajiye muƙamansu domin yin takara. Jam'iyyar PDP ta yi watsi da yin amfani da tsarin shiya wajen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa, inda a halin yanzu gurbin ya zama na rabo na mai rabo ka samu. 'Yan majalisar dokokin jihar Kano 13 ne suka koma jam'iyyar NNPP. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Koriya ta Arewa ta tsaurara dokar kulle bayan barkewar annobar corona a karon farko a ƙasar.
Komai ramar kura ba a korarta da kara. Komai ramar kura ba a korarta da kara, kar maganar kenan a yau Alhamis daga ita sai Juma'a. Kolawole Omoni shine wanda ta ce labaran. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.